Shugaba na ƙasa, in ka ce mai ya kake ganin wannan tsarin nasa, a ba na son sa, ba na kaza, amma sai ga mutum yana promoting sa kuma yana goyon bayan sa. Akan kuɗi mu ringa promoting mutanen da ba mutane ba masu gaskiya ba. Yanzu halin da arewa take ciki, har sai an zo an ga wa ɗan arewa ga halin da muke ciki. Yanzu Allah ka ɗauko noma kawai, duk wanda ya noma bara, in ba kyakkyawan tawakkali ga Allah ba, bana ba zai ba. Na ga mutumin da ya gaya mun cewa ya sa naira 800,000 ya yi noma, amma da ƙarshe bai tsira da 300,000 ba. Wani ya sa miliyan 5 ya yi noma, bai iya tsira da miliyan 1 da 500,000 ba. Me yasa? Saboda abin da ake faɗa in gaskiya ne, an shigo da abinci, amma duk wani machinery, duk wani kayan noma kuma an ƙi a sauƙaƙa shi. Yanzu ka sai taki 50,000, kai buhu ɗaya da shi, da buhun masara 20,000 ne, ka faɗi 30,000. Kaga in gaskiya ne so ake a promoting noma. In ko kalli arewa, muna takama ne da noma da kiwo. Kiwon sai aka je aka haɗa mana faɗan ba gaira ba dalili, don wannan faɗan ba daga Allah yake ba. Framing mu aka yi, framing mu aka ko muka yadda a wannan za a je a ringa kashe mana dabbobi, wanda yanzu ka kula an wato Fulani sun fara shigowa da dabbobinsu ƙauyukan cikin gari, saboda wato daji mai sunan daji ba za su iya zuwa su yi ba, dan za a zo wata rana ko dai a sace shanu, ko kuma gaba ɗaya ga an kashe ma shanu. To kaga an lalata mana kiwo. Noma, bandit sun hana, sai su samu kuɗi kafin ku shuka, su samu kuɗi kafin ku noma, samu kuɗi kafin ku girbe. Kuma waɗansu za ku iya kai musu kuɗin kuma su ƙone gonar. Ko kuma wannan akwai gwamnati, akwai shugabanni. In ma gwamnati ba ta yi mana batun da ba yankin shugabanninsu ba ne, mu shugabanninmu na arewa suna ina? Ina manyan malamanmu? Ina manyan sarakunanmu? Ina manyan masu kuɗinmu? Ina tsofaffin shugabanninmu? Ina sanatocinmu? Ina reps ɗinmu? Me yasa ba sa wakiltar mu wajen ganin an daina wannan al'amura? Wallahi abin da zai baka mamaki, akwai wasu daga cikin reps da senate, ni mun sha tattaunawa da su akan hali da matsalar da ake ciki, amma su ma suna cikin waɗanda suke bayar da kariya akan halin da matsalar da ake ciki. To haka wallahi mu koma ga Allah, addu'a ba abin da ta bari. Mu roƙi Allah, duk wanda muke gani shi ya samu a bala'i, har mutuwa mu roƙa masa, tunda mu kashe mu yake. Mu roƙi Allah ya yi mana halin da muke ciki. Duk wanda ya zama shine obstacle, shine stumbling block da ya datse mana hanyar jin daɗin mu da walwalan mu da rayuwar mu, mu mai mummunar addu'ar Allah ya kawo mana da shi don mu samu sararawa. Allah ya mana maganin sa da abin da ya ga dama. Amma ba da mutane suna gani ana tafiya ba daidai ba, kawai don kuna samun kuɗi ku toshe kunnen ku. Kuma inda zaka kira su kai musu magana akan cewa kaza kaza kaza, in kai na ɗaya, kai na biyu, a na uku sun daina ɗaukan wayarka, saboda tsabagen su azzalumai ne. Sannan da yawa daga cikin gwamnoni sun koma wannan jam'iyyar, saboda su tunaninsu ai yawan gwamnoni shi zai ba su mulki. Shi kuma Allah yana da hanyoyin da ba su da iyaka wajen maganin dukkan wani azzalimi. Duk inda wani azzalimi yake, Allah ya san yadda zai da shi. Ko mulki Allah ne yake bayar da shakka kaidar qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne yake bayar da wannan mulki. Kuma Allah da kansa ya ce fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Da haka akwai ranar alkiyama za a je, kuma tun a duniya ma Allah ba zai ba su ba. Kawai mu addu'a da muke, Allah ka karya su a cikin shirin su. Duk wani azzalimi Allah ka karya shi a cikin shirin sa. Allahumma ij'al tadmirahum fi tadbirihim. Allahumma ij'al tadmirihim fi tadbirihim. Ina ganin a nan za mu takaita.